Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata guda cikin watan Nuwamba shekarar 2022. Kar a yi dariya, kar a yi dariya. Inda aka ba mu karatu na daga Karin Magana Sura 24 aya 17 zuwa 18. Karin Magana Sura 24 aya 17 zuwa 18. Kada ka yi murna sa'ad da makiyinka ya faɗi, kada ka bar zuciyarka ta yi murna sa'ad da ya yi tuntuɓe. Kada Ubangiji ya ga haka kuma yana ɓata masa rai har ya kawar da fushinsa daga gare wannan makiyayi. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa na daga Karin Magana Sura 24 aya 17. Karin Magana Sura 24 aya 17. Kada ka yi murna sa'ad da makiyinka ya faɗi, kuma kada zuciyarka ta yi murna sa'ad da ya yi tuntuɓe. Karin Magana Sura 24 aya 17. Karin Magana Sura 24 aya 17. Kada ka yi murna sa'ad da makiyinka ya faɗi, kuma kada zuciyarka ta yi murna sa'ad da ya yi tuntuɓe. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kar a yi dariya, kar a yi dariya. Kaunataccen Ubangiji, ka'idodin Allah a wasu lokaci suna da wuyan bi, amma idan aka bi su sannu a hankali, ba da daɗewa ba za a gane cewa za su yi muku alheri. Wato, idan aka bi ƙa'idodin Allah, a ƙarshenta za a mori alheri. Ɗaya daga cikin irin waɗannan mizanan, wato ƙa'idodin, yana nan za mu gan shi a cikin Matiyu Sura 5 aya 44. Matiyu Sura 5 aya 44 ya ce, "Amma ni ina gaya muku, ku kaunaci magabtanku, wato maƙiyinku, ku albarkaci masu zaginku, ku kyautata wa maƙiyinku, ku yi addu'a domin waɗanda suke amfani da ku har su cuce ku, suna kuma tsananta muku." Kaunataccen Ubangiji, wannan inda muka karanta ya ce ku kaunaci makiyinku. Gaskiya idan da gaske kuna da abokan gaba kuma har kun san su, to za ku yarda da ni cewa kaunarsu zai zama abu mai wuya a gare ku da gaske. Duk da haka dole ne ku kaunace su. Har yanzu a cikin Matiyu Sura 5 aya 45, Matiyu Sura 5 aya 45, Ubangiji ya ce, "Domin ku zama ‘ya'yan Ubanku wanda ke cikin sama, gama yana sa rana tasa ta fito bisa ga miyagu da kuma nagari, yana aiko da ruwan sama bisa adalai da kuma marasa adalci." Wato, idan muna so mu zama kaman Ubanmu na sama, to lalle mu ma dole mu yi abin da yake yi, ko da yake akwai masu zunubi ko ta ina cikin duniya, bai keɓe wa'yansu ya bar wa'yansu ba, idan zai zubo ruwan sama yana zubowa ga dukan masu miyagu da har yanzu masu nagari. Haka kuma idan zai yi wani abu yana iya yinsa duka ga adalai da kuma marasa adalci, kamar iska da muke shaka bai hana ma kowa ba. Kaunataccen Ubangiji, bugu da kari, idan ba a son maƙiyinku, idan kuka ki maƙiyinku, to ku ba ‘ya'yan Allah ba ne. Idan kuka yi wa maƙiyinku dariya a ranar bala'insu, to hakan nan ya nuna cewa ku ba ‘ya'yan Allah ba ne. Shi yasa ba za ku iya yi wa maƙiyinku ba'a ba sa'ad da al'amura suka tsananta musu. Wannan hali ce na Shaiɗan, wato kaunataccen Ubangiji, ba wai don mun ga maƙiyinmu ko masu gaba da mu sun faɗa bala'i sai mu shiga dariya, a'a, wannan ba halin Ubangiji Allahnmu ba, don haka mu ma bai kamata ya zama halinmu ba. Kaunataccen Ubangiji, mafi muni kuma shine idan ana zagin ‘yan uwa har ma da yin addu'a cewa Allah ya la'anta wa'yannan maƙiyi ko magabta. Ba za ku iya yin haka ba, kuma har yanzu kuna kiran kanku cewa ku ‘ya'yan Allah ne, babu. ‘Ya'yan Allah ba za a san mu da la'ana ba.
Kada mu zamanto muna la'anta magabtanmu, amma abu mai kyau shine mu yi addu'a domin su ma su tsira, su samu Kristi, su zama masu ƙauna. A cikin Roma Sura 12 aya 14 zuwa 15, Roma Sura 12 14 zuwa 15, Littafi Mai Tsarki ya ce, "Ku albarkaci waɗanda suke tsananta muku, ku albarkace su, kada ku zage su, ku yi murna tare da masu murna, ku yi kuka tare da masu kuka." Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon fahimta, amin. Wannan nasin bai ce ku yi murna sa'ad da makiyinku suke kuka ba, a'a, ko kuma ku yi kuka sa'ad da abokanenku kaɗai suke kuka, a'a. Idan akwai lokacin da makiyinku yana makoki, a kasance a wurin don ta'azantar da su. Ku yi musu addu'a cewa kukansu ya ƙare da wuri, wato ku yi musu addu'a cewa Allah ya share musu hawaye. Kada ku yi farin ciki a faɗuwa ko kuma bala'in wani, ko da yake a gare ku magabta ne, masu kiyaya ne. Wannan ba hali ba ne ta ɗan Allah. Karatunmu a yau ya ce idan aka yi murna da faɗuwan mutum, to Allah zai yi fushi da duk wanda yake murna da ƙasawar wani ɗan uwansa. Kada mu sa Allah fushi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta ya kuma ba mu iko mu nuna ƙauna ga magabta da makiyaya. Haka kuma mu yi musu addu'a domin Ubangiji Allah ya ziyarce su, su ma su sanye su, su zama masu ƙauna cikin sunan Ubangiji Yesu. Amin. Babban bayani, kada ku yi dariya lokacin da maƙiyanku suka faɗi. Babban bayani, kada ku yi dariya lokacin da magabtanku suka faɗi. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki da muke cikin shekara, muna cin gaba da Luka Sura 13 har zuwa 14. Karatun Littafi Mai Tsarki da muke yin shi a cikin shekara, muna cin gaba da Luka Sura 13 har zuwa 14. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan sabuwar wata, watan 11, watan Nuwamba. Bari ta zama wata mai alheri, mai albarka, mai wadata. Bari wannan rana ya zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
Never you too, give him your hand in fellowship and help him up. Anyone who comes your way in this world, never you pick, give them your hand in fellowship and help him up. We are living by grace. The grace of God. We are living